Da ya gabata mun tattauna akan yadda rikici tsakanin jam'iyyu ko kuma rikicin cikin gida na manyan jam'iyyun Najeriya suke ci gaba da yamutsa hazo, a musamman jam'iyyar NNPP da ke mulkin jihar Kano da kuma jam'iyyar APC da take mulkin Najeriya da ma jam'iyyar PDP da take mulkin wasu jihohi a sassan Najeriya. Wannan batu ne da a iya cewa ya daɗe yana ɗaukar hankalin mutane, musamman yadda rikicin cikin gida na jam'iyyu yake ƙara ƙamari, ga kuma batun sauya sheƙa daga wannan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya, a misali kamar jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC ko kuma jam'iyyar PDP zuwa APC ko kuma wata jam'iyya dai zuwa wata jam'iyya. Mun tattauna a baya akan wannan batu na rikicin da ya dabaibaye jam'iyyun, amma a wannan lokaci za mu kalli yadda wasu jigajigai a wasu manyan jam'iyyu suka sauya shiga zuwa wasu jam'iyyu da kuma abin da za a iya hanga ko za a iya masa hasashe game da sauya wannan sheka da suka yi da kuma makomar jam'iyyar su ko kuma siyasar da suke yi. Muna tare da ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum wanda mun saba tattauna batutuwa irin waɗannan, musamman da suka shafi al'amuran siyasa a Najeriya, wanda da shi za mu tattauna akan wannan batu kashi na biyu bayan da muka kawo muku kashi na ɗaya a shirye-shiryenmu da suka gabata.
To kaga batu musamman dangane da sauyin sheƙa a jam'iyya, misali daga jam'iyyar da kake ka koma wata, ayyacewa abu ne da ya riga ya gama zama ruwan dare a Najeriya. Kuma na ji yadda shi tsohon gwamnan Kano, tsohon minista a Najeriya, Rabi'u Musa Kwankwaso yake magana cewa butulci ne koko abin bai ma kamata ba a ce jam'iyyar da mutum ya samu nasara a ƙarƙashinta daga baya kuma wata buƙata ta siyasa ta sanya shi ya sauya sheƙa ya koma zuwa wata jam'iyyar. A iya cewa batun abin da ya faru kenan ga ita wannan jam'iyya ta NNPP da ke mulki a Kano. Kasan a baya akwai shi sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Abdulrahman Kawu Sumaila, da wasu ƙarin 'yan majalisu a nan Kano ɗin da suka bayyana jan daga ko sun jazare da jam'iyyar NNPP, duk da cewa a lokacin ba su bayyana ga inda za su koma ba, amma dai a ƙarshe an gansu yadda suka koma zuwa cikin jam'iyyar APC, wadda ba a ƙarƙashin wannan jam'iyyar aka zaɓe su ba. Hasali ma da dama daga cikinsu saboda rasa tikitin da za su iya tsayawa takara a wannan jam'iyyar ce yasa suka koma jam'iyyar NNPP. Bayan kuma da suka samu nasarar samun mulki a jam'iyyar NNPP ɗin, sai suka yi abin nan da akan ce ungulu ta koma gidanta na tsamiya, suka koma cikin jam'iyyar APC. Duk wanda yadda a lokacin da aka hana su takara suka dinga fitowa suna kalamai irin na nuna zafi na rashin ganin ba a basu wannan takara ba, wanda kuma ba kunya ba tsoron Allah haka suka ƙara karkaɗe kafa wandonsu tare da shafa toka a fuskar su wajen ficewa daga ita wannan jam'iyyar da ta yi musu ruwa da tsaki wajen ganin sun samu mukamin, inda suka koma zuwa cikin jam'iyyar APC. To kusan a iya cewa babban naƙasu ne da ita wannan jam'iyya ta NNPP za ta ci gaba da fuskanta, saboda idan ka kula za ga manyan waɗanda ake gani a matsayin jigajiganta ɗin, irin su Baffa Abdullahi Bichi da ya mata sakataren gwamnati, dare ɗaya aka sanar da korarsa daga jam'iyyar, da irin su Muhammad Digwal wanda yana kwamishina, dare ɗaya shi ma aka tumɓuke shi daga kwamishinan, da sauran makamantansu. Irin zaka ga mutane ne da suka baiwa wannan jam'iyya da ma ita gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf gudunmawa sosai wajen ganin ta zo kan mulki, amma wani tudu wani gangare an ajiye su a gefe. Yanzu kuma sun koma zuwa cikin jam'iyyar APC. Misali kalli akwai Aliyu Sani Madakin Gini na Dala. Wani Aliyu Madakin Gini da Baffa Bichi ana ganin su ne waɗanda suka kai goro suka kai mari a zaɓen 2023. Cikin dare haka suka ja zugan nan aka je aka kawo sakamakon Dala a nan INEC ta Kano, wanda a nan aka so da a yi abin da ake zargin cewa za a yi a wannan waje domin sauya sakamako ko makamantansu. Su suka tabbatar da tsaya a matsayin jajirtattu sojoji dakarun NNPP, aka kawo wannan sakamako na Dala. A ƙarshe aka tabbatar da Abba Kabir Yusuf na NNPP a matsayin wanda ya kada Nasiru Yusuf Gawuna na APC. To yanzu waɗanda suka yi wancan namijin ƙoƙarin, Su suka san yadda aka yi. Yanzu kuma an zo an ce ba a yi da su, an ajiye su a gefe, sun canza sheka, sun koma zuwa cikin wata jam'iyyar daban. To kaga wannan a hankalce idan aka kalla za a ga cewa wani abu ne da za a iya cewa tana ƙasa tana dabo batun komawar NNPP a zaɓen 2027 zuwa kan madafun iko a abin da ya shafi tafiyar da jihar Kano. Duk da cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare, amma kuma an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, wanda kuma idan aka kalli wannan ƙarfin aka kalla, tunda yanzu an ce a Najeriya kusan ba zaɓe ake ci ba, kawai 'yan dabaru ne, in ka iya za ka ci zaɓe, ba wai a la'akari da yawan 'yan dankwale ko yawan masu kaɗa ƙuri'a. Wani abu batu dangane da siyasar jihar Kano, musamman a 2027 yadda za ta ƙara zafi, sai dai a ce Allah ya kyauta.
To muna godiya ƙwarai da gaske, ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, da muka kalli wannan batu na siyasa da yadda guguwar siyasa take ci gaba da yin duhu a al'amuran da suka shafi siyasar Najeriya da sauran jihohi. Wannan kafa ce ta Current Analysis wadda ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Manufar shine domin a wayar da kai da kuma sanin abin da ya kamata a ce kun sani game da abin da ya shafi al'amura daban-daban da suka shafi sassa daban-daban na duniya, kama daga tattalin arziki, lafiya, ilimi, zamantakewa, siyasa, tarihi da al'adu, ɓangaren nishaɗi, wasanni da makamantansu. Idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yin share da like na abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai baku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun.